Kunce kanta, ku kunce kanta. Zuba masu hayaƙin. Ka zo, zo, zo ki ƙara dawo, dawo haka, ya kuma za ki ɓata mana aiki? Zo, zo, zo haka. Ina son ki ɓata aiki ko? Dawo, sake tsallaka ta. Biyu. Koma haka. Uku. To, ya yi haka. Ƙarasa na hannunta da na kafanta, gashi ina kallo ai. Ga igiyan da aka ɗaure mata.
Na ji iska na shiga kaina.
Na?
Iska.
Eh?
Iska mai daɗi na shiga mun kai.
Oke, iska. Ka ji wai iska mai daɗi take ji. Tana dariya. So mun gode, Allah ya ƙara lafiya. Haba, malam, mutum an ma ɗauri. Ta ce iska na shiga kanta. Sai take gan lafiya. Wannan masifa, maza maza ku ƙarasa na hannun. Ku ƙarasa na kanta. Ɗauri da aka yi mata. Zo, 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 mama, ki hayaƙi. Ƙaro hayaƙin nan. Yawwa. Ai sun san hayaƙin mai ƙarfi ne. Haka na shafa mata. Maza ku ƙarasa, ku ƙarasa, ya rage kaɗan. Ƙara hayaƙin. Allah ya kiyaye. To yanzu wannan mama, za ku sake kama ta ko kuma kun gama kenan? Kun cire hannu a jikinta ko? Tsakaninki da waye? Na'am? Tsakaninki da Allah kun cire, hello? Gashi ina ɗan wani aiki, ina aiki. Yanzu ba ku cire hannu a jikinta ba, ko kun yarda ni ma in zuba da ku kenan ko?
In ba mu cire, in mun sake zuwa ba.
Eh.
Yawwa.
In kun sake zuwa.
Eh.
Ai, na?
Na ce ka yi da mu.
A yi da ku in kun sake zuwa.
To, mun ce ya kare kuma an sake zuwa.
Shike. Na? A, ta ji ai, ai ta ce ai in ban sun ta sake zuwa a yi da su. Ai a juya musu ne ai. Kuma ba sun sani abin da suke yi.
Da suna taɓa ta,
Eh, a samu ruwa mai sanyi a kofi ku kawo. Ɗibo wancan na abincin nan, Umaru, ka kawo sai a bata ta sha ruwa. Eh, ɗaga ta ta zauna. Yawwa, ya jikin naki fa? Na? Iska na shiga ko? Kafan naki fa? Yawwa, ku nemi gafara kuma ku cire hannu gaba ɗaya, ku ce kun cire hannu. Daga yau shine ba ta sake ganin ku ko
Dangin wani ba.
Eh, ba na cin dangin wani.
To me ya fara haka?
Shi yasa damuwa ya taso ai. Da ina son dangin wani da an ɗauka da an bani da na karɓa ba.
Kin ce ba kya cin dangin wani ko?
Shine na faɗa ba, na ce ba na cin dangin wani.
Eh.
Shi yasa na ce.
Shi yasa ya zama.
To ya aka yi wannan tsuntuwa kenan ko ba kya cin dangin wani, wannan tsuntuwa ko mama?
A ba ka ga abin da ya sa ba sun ce sun kama sun bani, shi ne na ce ni ba na son
Sun ce ne ko an baki ne?
Kai ba an kai maki ba.
Sun ce ne ko da an bata ne?
Na?
Kai mani ne ba.
Ta ce sun ce, na ce an ce ne ko da an bata.
Eh, a'a, wannan magana ya riga da an gama tun da ke an kunce ki, kin san abin da nake son ki da shi.
Yanzu kin ce Kin ce ba kya cin dangin wani ko? Kin ce
Kina ji ko? A'a, dogon magana ba shi ba ne. Kurun tun da an baki haƙuri, ki yi haƙuri. Shi Ubangiji yana son mai haƙuri. Saboda ya ce, "Inna Allaha ma'as sabirina," ina tare ne da masu haƙuri. Tunda Allah ya kuɓutar da ke, an kama ki, Allah ya kawo ki, an kuɓutar da ke. To kin ga sai a gode wa Allah, wannan godiya ne Ubangiji.
Allah, mun gode maka.
Saboda haka wannan ana godiya da Ubangiji. Yawwa, muna godiya.
Allah, ka raba tsakanina da su.
Amin, amin.
Ba abun da ya haɗa ni da su, ni ba dangi ba, ba kowa ba.
Allah ka raba fa, kar ki yi kuka ba fa.
A'a.
Wannan yaro abun da tana mishi godiya domin shi ne Abun da yake.
Ba komai. Ita ta wuce. Eh, ta wuce.
Abun da tana jin daɗi a wannan.
A, ta wuce ne.
Amma wancan shi ne mugu. Kuma shi ya ce har yanzu
A'a, a'a. Madam, kar ki haka ba, kin gane?
Lafiya ya samu tunda kin zo ba lafiya, Allah ya baki lafiya. To kin ga sai a gode wa Allah. Saboda haka wannan ba damuwa, magana ya riga da ya ƙare.
Ba kowa bane.
Shikenan, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye, ba damuwa.